Lokacin da aka halicci halittu duk gaba ɗaya, kowa shekara 20 aka bashi. Mutum aka bashi shekara 20, jaki aka bashi 20, kare aka bashi 20, biri aka bashi 20. Nawa kenan? Shekaru nawa kenan an tara? 80. Jaki ya koma gefe yana gunaguni, ya ce wannan shekaru 20, kai shekara 20 ana talabta maka kaya, ana dukanka, ni da ma zan samu wanda zai anshi shekara 20 nan ya ƙyale nan huta wallahi. Da mutum ya ce ba ni nan, sai ya haɗa, sai suka zama 40. Shi ma kare ya faɗi wannan damuwar, ya ce kawai kai shekara 20 tsakaninka da yara, jifa da dutse da abubuwa. Mutum ya ce ba ni nan, ya haɗa. Shekara nawa kenan? 60. Shi ma biri ya faɗi wannan, mutum ya ce ba ni, ya haɗa. Nawa kenan? 80. To ya abin da suke nufi cikin almarar, shekarunka na zaman lafiya a duniya shine shekara 20 ɗin farkon nan, ba ka da wasu matsaloli lokacin kanka. Da ka zama ɗan shekara 40, to ka shiga shekarun jaki. Kai ne aure, kai ne ɗawainiyar yaro, asibiti ne, waye, sayan magani ne, mace ba lafiya yau, yaro ba lafiya, bikin dangi ne, wance ta haihu, wance zai aure wa. Ka shiga shekarun jaki. Da ka shiga 60 ɗin kare, da abin da ya kamata kai faɗa da wanda bai kamata kai faɗa ba, sai ke ta faɗa kamar yadda kare ke haushi. Da ka shiga shekaru 80, ka shiga shekarun biri. Nan ƙurji ya fito, nan jiki ya kumbura, nan kafa na ciwo, ina mutuminka. Mun gane wannan ko?